To wannan shine nau'i na biyu na ubudiyya. Nau'i na uku, wanda shine Allah ya jingina ma Annabi Nuh, shine bauta ta musamman ta annabawa. Kama inda Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
Haka ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan.
تبارك الذي نزل الفرقان على ليكون للعالمين نذيرا.
abdihi Haka ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
To duk waɗannan su ne daidai da wannan ayar da Allah ya ce fakazzabu abdana, suka ƙaryata bawanmu, bawan Allah na musamman, bauta ta annabtaka, amma aka ƙaryata shi. Gashi sai da ya shekara 50,000 yana da'awa, amma kuma duk da haka suka ƙaryata shi. Duk sadda ya kira su zuwa ga Allah don Allah ya gafarta masu, me suke yi? Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Su yi girman kai, su ƙi yin imani da shi, har ma su ce masa mahaukaci, har ma su ce masa boka. Suka ƙi yin imani da shi. Fakazzabu abdana wa qalu majnunun. Shine kaga kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar, ya ce kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Haka suka kasance. Babu wasu waɗanda ɗan saƙo zai zo masu, su waɗannan da suka zo kafin Larabawan zamanin manzan Allah, Allah ke gaya masu. Babu ɗan saƙon da ya zo a baya face na tare da shi sai an gaya wannan annabin cewa ko shi boka ne ko mahaukaci ne. Haka suke yi. Ashe ba annabin da ba a ce ma boka ko mahaukaci ba. Amma abun mamaki, malami ya ɗauka zai ta wa'azi, wai shi kowa sai dai ya karɓa, wai ba wanda zai zagai, wai ba wanda zai ce ƙarya kake, wai ba wanda zai mai tawaye. To ashe ba hanya annabawa ya kama ba kenan. An gane? Saboda haka dukan annabawa ba wanda ba a ce ma boka ko mahaukaci ba. Wa qalu majnunun wazdujir. Suka yi ta masa tsawa. Kai, akwai rashin kunya ga kafirai. Yanzu ko malamin ka kai matsawa, anya bai kamata 'yan kallo su baka kashi ba? Amma annabin ne fa Allah yake cewa, Annabi Nuhu da aka ce makaryaci ne, kuma ma aka yi ta masa tsawa. Yana magana suna magana, yana magana suna ehu, yana magana suna rashin kunya. Wa qalu majnunun wasdujir. Suka yi masa tsawa saboda tsabar rashin kunya. Na'am.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Da ya ga abin ya kai inda ya kai, fada a rabbahu, sai ya ɗaga hannu ya roƙi ubangijinsa, ya ce anni magalubin, Allah kaga sun fi ƙarfi na, fantasir, Allah ka kawo ɗauki, Allah kaga sun fi ƙarfi na, abu ya kai ga tsawa, ai saura duka. To ai dole ya ta kan shi. Ya ce Allah kana gani sun fi ƙarfi na, fantasir, Allah kawo ɗauki ka taimake ni. Me ya faru?
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Sakamakon wannan addu'ar tasa sai muka wawwangala ƙofofin sama. Fatahana, bubbuɗewa, aka bubbuɗe ƙofofin sama, bima'in, da wani irin ruwa, munhamir, mai kwararowa. To ƙasa kuma fa?
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء
Muka kyakkece ƙasa, muka bubbuɗe ta, ita ma ta an tayo da ruwa, uyunan, idanun ruwa suka ɓuɓɓugo daga cikinta. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma, sai ga ruwan sama da na ƙasa sun haɗu, ala amrin qad qudir. Abin ya zo daidai da ba da kwaman na Allah. Allah ne ya ba da umarni ya ce ai haka, abin sai ya riga ya haɗu. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, daidai da wani irin al'amari na Allah wanda an riga an kaddara haka zai kasance, a daidai lokacin haka abin zai kasance. Daga cikin tsage ƙasan da aka yi, bai ba inda ake hura wuta ba. Shine Allah ya ce hatta idza ja amruna wa farat tanur.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين.
Allah ta'ala ya ce da al'amarinmu ya zo na halaka mutanen zamanin Annabi Nuh, wa farat tanur, sai ga murhu shi kanshi yana bulbulo da ruwa. Murhu ya bulbulo da ruwa. Rana a hasa wuta a wurin? Babu. Kuma abin ya nuna maka daga Allah ne, domin inda ake murhu ba a yi ba inda ke da danshi. Danshi na alamar ruwa ma ba a yi. To sai ga ruwa ya bullo wurin, ashe abin daga Allah ne. An gane? Na'am. Sai ya ce me?
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Wa hamalnahu, sai muka ɗauke Annabi Nuh, muka raba shi daga da halaka. A me muka ɗauke shi? Ala zati alwahin, a wani irin abu mai alluna. Ka san jirgin ruwa yana da alluna ko? Sala sala. To a wani jirgin ruwa mai alluna, a nan muka ɗauke shi. Wace irin ɗauka? Dawa dawa aka ɗauka? Ƙulna mil fiya min kullin zaujaini.
قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Allah ne ya ce masa duk abubuwan da Allah ya halitta waɗanda aure aure ne, to ko ina a ɗauki aure ɗaya. Kaga dangin ɓera ai aure ne, namiji da mace, to a ɗauki macen da namijin. Dangin awaki a ɗauki bunshurun da akuyan. Dangin tumaki a ɗauki ragon da tunkiyan. Dangin shanu a ɗauki sa da me. Dangin raƙuma fa a ɗauki amale da godiya. Ai doki ne ko? Yawa, to ashe kuna tare da ni. Taguwa, yawa, da taguwa. Amma dai wanda ya ce raƙuma shine ai ya ba da mu. Haka aka yi, aka ɗauke shi. Sai kuma su musulmai, duk wanda ya musulunta to za a haɗa da shi. Su musulmai kam duk wanda ya musulunta ba za, amma inda suka musulunta suna da yawa. Wa ma amana ma'ahu.
وما آمن معه إلا قليل.
Ba wanda suka yi imani da shi illa qalil, sai waɗanda suke ‘yan kaɗan. To duk waɗannan su aka ɗauka a wani abu mai alluna da kuma ƙusoshi. Dusur shi ne ƙusoshi, da haka aka yi shi. Alluna aka haɗa na katako, sai kuma aka haɗa da ƙusoshi. Allah ya samu dace. Na'am, mu kwana nan, an ce lokaci yayi. Eh, sai mu kwana nan? To shi kenan, sai mu kwana nan, duk da wurin bai kama da wurin kwana ba, amma haka nan za mu kwana nan insha Allahu ta'ala, sai Allah ya kai mu gaba. Na'am, ina maganar neman taimakon nan? Kada fa yau ma amanta. Alhaji, ka ce akwai gasa yau? A ka ce sai yau ka janye gasar?